Watanni 9 kenan mun yi aure, na haihu, ko suna ba a yi ba. Kafin yanzu ga abin da ya faru. Shekaru na 24, duk sa'o'ina sun yi aure. Hakan ya sa ake ta yi min gori cewa na yi kwantai, ba ni da mashinshini. Hakan yana tayarwa da mahaifiyata da hankali. A don haka suka yanke shawarar cewa za su yi min auren kwantiragi da yaron ƙawarta. Bayan ya aure ni shekara ɗaya sai ya sake ni. Daga nan na tashi daga budurwa na koma bazawara. Surutan mutane zai ragu a kaina. Ina da saurayina wanda muke matuƙar son juna, sai dai kuma kash, ba shi da aikin yi, ba shi da sana'a. Saura mako guda ai aurena. Na je yin sallama da wannan saurayin nawa. A wannan lokaci mun yi kuka kamar ranmu zai fita. Daga ƙarshe dai ba mu san sanda muka sadu da juna ba. Muka gamsar da junanmu sosai. Ta ɓarayina sam ban yi koda na sanin ba shi budurci na ba. Bayan aurenmu da mijina, lokacin da na haihu sai na tabbatar da cewa wannan cikin ba na mijina ba ne, na saurayina ne. Sakamakon ganin da na yaron ya yi matuƙar kama da wannan saurayin nawa. Ni abin da ke tayar min da hankali shine wanda na aura da sunan auren kwantiragi, yanzu duk duniya babu wanda nake so sai shi, kuma ba zan taɓa iya rabuwa da shi ba saboda ɗabi'unsa na kula da ni da ibadarsa. Don Allah ina neman shawarar. Ga kaɗan daga cikin wasu ra'ayoyin da masu bibiyanmu suka aiko mana. Muhammad Bana daga jihar Kaduna ya ce, ki je ki tambayi malamai da suka yi karatu mai zurfi, domin mafi yawancin 'yan Facebook 'yan uwana ne irina. Malamai kaɗai za su iya yi miki abin da ya dace. M. Abdullahi Muhammad Abdullahi daga jihar Yobe ya ce, wallahi ire-iren wannan suna da yawa a cikin al'umma. ‘Ya'yan shege a gidan sunna, wata shari'ar sai a lahira. Anas As-Salafi Salaf daga jihar Kaduna ya ce, ki yi shiru da bakinki, kar ki gaya mishi abin da ya faru. Ki je ki yi ta istighfari, ki nemi gafara gurin Ubangiji, ku yi zaman ku kawai abinku. Mila Umar daga jihar Gusau ta ce, amma har ya aka yi mijin da ta aura bai gane cewa ita ba budurwa ba ce? Wannan abin yana ɗaure min kai. Aisha Humaira Dauda daga jihar Kaduna ta ce, ki tambayi different malamai don kar ki yanke ma kanki hukuncin da za ki zo kina da na sani, kuma kar ki san zuciya. Za ku iya aiko mana da irin waɗannan saƙonnin da suka faru da ku ta nambar waya kamar haka: 08031856027 ta manhajan WhatsApp kawai, amma.